Bidiyo na biyu, yanda za ka yi verify na Binance ɗinka domin kai ma account ɗinka ya zama active. So bayan ka je ka bi duk wani process da muka nuna muku a video part 1, ka je ka yi create account, ka je ka yi verify na email, an tura maka OTP, to kai tsaye kai ma account ɗinka zai buɗe maka haka, kamar yadda ko ga wannan account ɗin yanzu ya riga ya buɗe min. So yanzu abu na farko, bayan ka tabbatar ya buɗe maka haka, domin a yanzu kana limit, account ɗinka bai riga ya zama active ba, yanzu account ɗinka yana unverified ne. Sai mu duba da kanan sama, ga inda nuna mana kamar ɗan alamar logo nan, sai mu danna wajen. Muna danna, kamar yadda kuke gani, ga shawo ga ya buɗe mana nan. Idan muka duba da kanan gefe, ga email ɗinmu nan, sai rufe mana email ɗin. Sai ga da gefe kuma gashi ya ce mana unverified. Unverified kenan yana nufin account ɗinmu ba mu riga mun yi verify account ɗinmu ba. So wannan verify ɗin yana da matuƙar amfani. Sai mu duba da kanan inda ya ce mana unverified, sai mu clicking. So kamar da kuke ne, gashi ya nuna mun personal verification. Personal verification, wannan verify ɗin yana da matuƙar amfani. Muka duba shi na requirements, personal information, government issue ID, ga shi nan duka ga wannan baka. Sai gashi wannan verify, wannan verify plus ne. Idan muka duba kanan, gashi nan features, limits. Wannan shine kamar limit ɗinka wanda zaka dinga a rana idan baka verify ba. Zaka iya deposit $50,000, sannan kuma zaka iya withdraw na $50,000. So shi sa na ga ku wannan verify ɗin yana da matuƙar amfani, domin idan ka verify za a ƙara maka limit ɗinka. So muka duba, gashi nan crypto limit, za a gan shi withdraw kimanin 100 BTC ne, wanda gaskiya manyan kuɗi ne sosai. Da muka duba, gashi nan order features duka gashi nan. So nan dai yanzu abin da zaka yi na farko shine aka fara verify account ɗinka. So kana danna wannan, shine kamar personal verification ɗinka wanda zaka fara yi naka kenan, naka na kanka. Sai mu zo da kanan da ya sa mana start now, sai mu click on start now. So bayan mun clicking, kamar yadda kuke gashi nan verification center, gashi nan personal information, identity verification. So kai tsaye abin da zaka yi nan da farko, idan muka duba da kanan, gashi ya ce min Nigeria. Yanzu ya nuna min ina kan Najeriya ne, tunda ainihin ina Najeriya ne. So amma kai idan baka Najeriya, zaka iya danna sai kai selecting wani country kake. So amma ni yanzu for now ina Najeriya, sai in danna. Kamar da kuke ni, gashi ne muka duba na farko, gashi ya ce first name, last name, middle name, sai ga shekaru nan. So yanzu kai tsaye kan wajen Faransa, first name ina, last name. So amma kai ma ka tabbatar sunan da zaka sa, ka tabbatar sunan da zaka sa, ka tabbatar shine a jikin ID card ɗinka, voters card ne ko national ID card ne ko international passport. Ka tabbatar dai sunan da zaka sa nan shi kake amfani da shi a bankin ka da komai da komai. Don ina na daina ba mutane shawara, kar ka dinga raba sunanka akan abubuwan online, domin gaskiya wata rana zaka shiga damuwa sosai. Sai ka sa shekaru, shekarun ma ka tabbatar shi ma ka je ka tabbatar ka je ka sa shekarun ka daidai. Kamar da kuke gashi na riga na sa shekaru. Da kanan gashi ya ce min continue, sai na clicking continue. Suna clicking, kamar da kuke gani, da kanan zai baka dama nan ka sa address ɗinka ne da postal code na kasan ka. Sunan yanzu ni bara ko in sa address ina ko let's say ma ko na sa Kaduna State. So kai zaka iya sa kuma me a wajen. So ni yanzu sai ko an ce na sa Kaduna State tunda ina Kaduna ne. So sai da kanan gashi ya ce min postal code. Wannan postal code ɗin ba kowa da kowa ne gaskiya san wannan postal code ɗin. So abin da zaka yanzu kai ma idan kana so ka san postal code na kasan ka, na garin da kake, sai mu fita, sai mu je mu shiga. Wannan da kana yanzu gashi na riga na shigo zuwa Google ɗina. So kai tsaye sai in je ne searching, let's say ya ce ne searching Kaduna ko. So kamar ka rubuta idan kana Kano ne ko ma baka Najeriya ne ko ina kake, sai ka rubuta sunan garin ka. Idan ka rubuta sunan garin, kamar ni na rubuta Kaduna tunda ina Kaduna ne, sai rubuta Kaduna postal code, Kaduna postal code. So kamar idan kana Kano za ka iya rubuta Kano postal code. Idan kana Zaria ne ko kana Zamfara ne ko ma ina kake, sai ka rubuta. So kamar da kuke gashi nan na rubuta Kaduna postal code, Kaduna State, sai in danna. So yanzu za ku ga wannan code ɗin, wayannan su ne code ɗin, za ka gansu guda shida. Sai ka zaɓa a cikin guda shidan, sai ka kwafi guda ɗaya wanda kake so. Kamar da kuke ni ga na wannan, gashi nan, bara je na rubuta tunda na riga na dace. So kai tsaye gashi nan kamar da kuke gani ko in ban manta ba, I think haka ne. So kun ga wannan shine postal code na Kaduna. Kai ma sai ka je ka duba na kasan ka. Sai ya gashi daga nan sai ka rubuta city, za ka iya rubuta sunan garin da kake cikin state din. So ni yanzu gashi anan kawai bara kuma rubuta Kaduna State. Sunan farko za ka iya sa address ɗin gidanka, za ka iya sa address ɗin gidanka, sunan da address ɗinka ka sa, personal address ɗinka. Bayan ka tabbatar ka sa, sai mu danna continue. So kamar da kuke ne, gashi nan bayan nan da continue, gashi wannan min identity verification. Wannan yana da matuƙar amfani. Abin da ake nufi a nan, za ka verify ne ko na international passport, ko za ka verify ne ko na international passport ɗinka, ko kuma kana driving license, ko kuma ID card ɗinka. Voters card yana yi. So amma mutane dama sun ce voters card baya yi. So amma gaskiya na gwada na gani voters card ta yi, domin na mutane da yawa. So kana da voters card plastic zai yi. Idan ma kana da international passport plastic, national ID card plastic zai yi. Idan ma international passport ne ko driving license ne, duka zai maka. So mu yanzu kai tsaye nan sai kai selecting kai wanda kake shi. Idan muka duba na farko, gashi ya ce min government issue ID cards. So abin da yake nufi anan, ka kamar like voters card kenan, national ID card plastic zai yi anan, sai ka bar shi a na farkon idan shi yake shi. Idan kuma kana international passport ne, ka jawo shi wannan na biyun passport. Idan kuma driving license ne, sai ka jawo shi wannan. So amma yanzu zamu yi da wannan ne na farkon da aka sa wannan government issue ID card. So kenan kamar like National ID card kenan ko voters card, amma voters card na gwada shi na yi. So amma mutane dama idan su gwada su sai su ce na su fayi. So amma kai na tabbatar in Allah da idan ka gwada, in da ka bi wannan process din, to in Allah duka zai baka. Sai mu danna continue. Kamar da kuke gashi zai baka entry verification, take photo of ID card. So abin da yake nufi a nan, idan muka duba gashi na farko nan ya bani alaman good, sai gashi na biyu ya nuna min wannan ruwan kamar bai ba, sai ga wannan na uku shi kuma non blue ɗin nan, sai ga na huɗu. Duka wannan dai za ku cancel, cancel, bai ba. So abin da yake nufi a nan, ka tabbatar ID card din naka ya ɗauke shi kamar yadda suka ɗauka na farko. Kun ga su na farko da suka ɗauka da suka yi good, sun ɗauka yayi daidai kuma ya clear yayi komai. So kamar sai ka tabbatar ID card din kai ma ka tabbatar kai ma ka ɗauke shi haka kamar yadda nasu yayi. So kai tsaye daga nan gashi ya ce maka wannan front ID card ɗin nan, abin da yake nufi kamar gaban ID card ɗinka kenan nan kenan. Sai ka clicking, kana clicking yanzu yana baka kyamara. Kamar yadda kuke gani gashi nan yanzu ya riga yana min kyamara da sai ya ce wannan ne ID card ɗina ka. To sai na sa shi haka, sai na clicking. Wai kamar gashi nan na riga na sa ID card ɗina, sai in danna. Gashi nan loading, gashi nan kamar yadda kuke loading. Yanzu zai mun loading, sai in tafi wannan na biyu shi kuma inda ya samu wannan back document na biyu kenan, shi ma sai in danna kan shi. Ina danna shi kuma zai bani dama ne, shi kuma bayan ID card ɗinka zaka ɗauka, bayan ID card ɗinka zaka ɗauka. So amma kai ko da voters card ne duka zai yi. Kun ga wannan duka da na ɗauka, wannan ba lallai ba, tunda kun ga wannan laptop ɗin ma da ne take kusa da duka ta fito. So na san ba lallai ba. So kai dai a nan tunda kai ina baka example ne, so zai ka tabbatar kai haka. Kamar yadda kuke gashi nan na sa ID card ɗin na, gashi ya ce min upload photo, sai gashi na biyun nan shi ma duka upload. Daga nan gefe gashi ya ce min continue, sai na clicking continue. So ina clicking, kamar yadda kuke ni zai bani dama kuma in ɗauka fuska na. Kamar yadda kuke ni fuska na zai bani dama in ɗauka fuska na, gashi nan sai na clicking fuska na. So kamar yadda kuke ni gashi nan, kun ga haka ga fuska na nan ya buɗe mun, sai in ɗauka fuska na hoto. Sorry, bai ba. So gashi na ɗauka fuska na hoto. So gashi kamar da kuke ni gashi yana min loading. So kai tsaye yan shi ma hoton yanzu nuna mun zai ce mun upload, sai na kuma danna continue. So gashi nan zaka dan jira shi kaɗan. Kun ga hoton nan shi ma ya riga ya upload, sai in danna continue. So gashi kamar da kuke ni shi ma gashi nan za ku ga yana min searching, yana min searching, yana min searching. So kamar da kuke ni gashi nan yanzu shikenan, sai send verification. Duka na riga na tura. Sai wannan na fuska, wannan kamar da kuke gani ga wani yaro za su ce mun duk abin da ya ne. Kun ga yanzu gashi nan ina rufe ido, da ga yaron wani lokaci ya ga rufe ido ya buɗe ido, kuma dai mai yaron yayi sai kai idan ya gefe da kai ne za ga din wani cartoon ne aka saka wani baka. Idan ya gefe ne ko ya rufe ido ne ko ya buɗe ido, duk abin da yayi. Kun gashi nan verification successful, sai ne close. So kamar da kuke ne gashi nan. So yanzu account ɗinka zai tafi review ne, zai tafi review ne, dole sai sun bincika. Kuma gashi nan under review. Gashi kamar da kuke da kanan inda ya samu unverified a yanzu ya samu under review. Wannan under review su da kansu za su duba su gani, ko kuma robot su ga abin da ka sa duka naka ne, ID card ɗinka ne, fuskan ka ne, hoton ka ne, sunan ka ne. Shi sa ce baka sa komai daidai. So idan komai daidai ne, nan da minti 5 za ga sun ce baka congratulations, account ɗinka ya verify. So account ɗinka yana yin verify, shikenan za ga Binance ɗinka ta riga ta yi verify. So idan kuma bai yi ba, za ga sun ce baka account ɗinka ya fail, bai yi ba, sai ka sake ƙara nemo wani ID card ɗinka. So amma ka tabbatar ka yi verify na Binance ɗinka. Kamar yadda kuke gani ga wani hoto na wani a gaban screen, kai ma ka tabbatar naka ya haka. Kamar yadda ga wannan hoton yayi, wannan ya riga ya verify. So kai ma ka tabbatar naka ya haka, shine account ɗinka ma zama active. So mu yanzu kai tsaye mun riga mun tura, yanzu za mu jira za su review su gani, idan yayi shikenan za su mana verify. So wannan shine bidiyo na biyu. Yanzu kai tsaye bara mu tafi bidiyo na uku.